So ga masoyan juna, zama na lumana ni da ke mazauna tare.
Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Altu. Washe gari ranar Talata ake sa ran ganin watan azumin Ramadan. Suna zaune a falo dukkaninsu har Ladidi mai aikin Hajjiya Nazifa suna hira. Fa'iza kuwa tana zaune rashe-rashe a tsakiyar falo, tana cin ɗan wake wanda ta zabga uban yaji a ciki, tana ci tana hura baki. Shi yasa kullum Hajiya Nazifa a cikin yi mata faɗa take akan ta daina cin yaji da yawa, amma ta ƙi. Ƙarshe ma da ta ga Hajiyan ta hana a daka yajin a ajiye saboda ita, sai take lallaɓawa idan Ladidi ta daka ta ɗibi mai yawa ta ɓoye don kada Hajiya Nazifan ta gani ta hana ta sha. Don komai idan za ta ci sai ta zambaɗa yaji a ciki sannan take iya ci. Yau ma kamar kullum Hajiya Nazifan tana tsaka da yi mata faɗan akan ta daina cin yajin sosai, suka ji sallamar Faruk kamar daga sama ya shigo falon. Wani irin dokawa zuciyarta ta yi da ƙarfi kamar za ta fashe ƙirjinta ta fito. A nitse ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi ta gefen ido, yana tsaye jikinsa sanye da gajeren wandon kakin sojoji da farar riga mai gajeren hannu, kafaɗar rataye da babbar jaka, yayin da kafafunsa kuma ke sanye da farin kambas. Sosai shigar ta yi masa mugun kyau, don har wata 'yar ƙiba ta ga yayi ya ƙara haske da kuma kyau. Ga wani sanyayyen ƙamshin daddaɗan turarensa wanda ya cika mata hanci, ta wani limshe idanu a hankali tana ƙara buɗe hancin ta yadda za ta ji daɗin shaƙar ƙamshin. Shiko Faruk idanunsa ya zuba mata ƙuri, yana jin wani irin shauƙinta da tsantsar ƙaunarta suna fusgarsa zuwa gare ta, yayin da wata zazzafar sha'awarta kuma take daɗa mamaye zuciyarsa. Hankali ya fara takawa kai tsaye ya nufi mominsa da ta saki baki galala tana kallonsa cike da mamakin ganinsa, don ko da wasa bai gaya mata cewa yau zai dawo garin ba. Kuma ko ɗazu da safe da ya kira ta sun yi waya da shi, amma bai gaya mata ba. Rungumotan da ya yana dariya shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula, ya sumbaci kumatunta yana faɗin, "Momi, mun same ku lafiya?" Ya faɗa yana zama kusa da ita. Ba tare ta amsa masa ba ta kama kunnensa ɗaya da yatsunsa biyu ta murɗe da ƙarfi. Ya saki ihun shagwaba yana riƙe damtsan hannunta. Ta harare shi kana ta dungure masa kai tana faɗin, "Wato zuwan baza ta ka shirya mana shi yasa ka ƙi gaya mana kana hanya ko?" Kansa ya girgiza mata a hankali, kana ya juya ya nuna mata Fa'iza da bakinsa, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Na zo ganin ambon ɗina ne da matata." Ya faɗa tare da lumshe idanuwansa. Duka Hajiya Nazifa ta kai masa a kafaɗa tana faɗin, "Ai daman ko baka faɗa ba mara kunya, ni na san abin da ya kawo ka kenan." Dariya yayi yana riƙe hannunta, kana ya juya yana amsa gaisuwa da sani da zuwan da suka Khadija da Ladidi suke masa. Sannan ya dawo da kallonsa kan Fa'iza, wacce ɗauke kai gefe ta yi kamar bata san da Allah ya yi ruwan tsiransa a gurin ba, ta ci gaba da cin ɗan waken ta hankali kwance. Wani iri Faruk ya ji a ransa, bai taɓa zaton irin tarbar da zai samu daga gare ta ba kenan bayan tsawon watanni 2 da yayi baya tare da ita, dan shi ya manta akwai abin da ya haɗa su ma kafin ya bar garin. Shi yasa tun da mominsa ta sanar da shi cewa tana da ciki ya ji duk ya kagare zo ya ganta. Ashe ita har yanzu fushi take yi da shi. Shi yasa tun shekaran jiya yake ta kiranta a waya amma ba ta ɗagawa. Shi ya ɗauka saboda ba ta da lafiya ne yasa ba ta iya ɗaga wayar. Ashe ita kawai ganin damar ɗaukan wayarsa ne bata yi ba, sakamakon tana fushi da shi har yanzu. Shi kuma bai so hakan ta ci gaba da kasancewa tsakaninsu ba, shi yasa ya zo da nufin gyara kuskurensa a gare ta. Wani irin kallo mai sarƙafa da ma'anoni Faruk yake mata kafin ya ajiye jakarsa ya miƙe ya ƙarasa kusa da ita, ya zauna gabanta ya tankwashe kafafuwansa ya ƙura mata idanu, fuskarsa ɗauke da murmushi yana faɗin, "Madam, ba magana ne?" Ya faɗa hakan tare da miƙa hannunsa ya ɗauke plate ɗin da ke gabanta yana cewa, "Me wannan kuma kike ci haka Habibti?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana kwaɓe fuskarsa kamar wanda ya ga kashi. Sake ɗauke Fa'iza ta yi ta haɗe rai lokaci ɗaya tana faɗin, "Ɗan wake ne mana." Haɗe rai shi ma yayi ce, "Shine kika wani baje kina cin abinki salon ki jawo abin da zai dami yaro na ya hana shi sukuni a cikinsa?" Banza ta yi da shi bata tanka masa ba, sai ma sake ɗaure fuskar da ta yi ta juya tana kallon Momi ta ce, "Momi, ki ce masa ya bani abuna." Harara Hajiya Nazifan ta watsa masa, kana ta kalli Fa'izan tana faɗin, "Yi haƙuri ɗiyar albarka." Ta faɗa tana ƙara sakarwa Faruk ɗin wani kallo ta ce, "Miƙa mata plate ɗin abincinta, tun muna shaidar juna ba na son iya yin banza da wofi." Faruk ya ce, "Oh Momi, dama ke ce kika ɗaure mata gindi take cin wannan tarkacen ko?" Ta ce, "Eh, na ɗaure mata ɗin."
Ba ta abinta ta ƙarasa. Babu yadda ya iya, haka ya miƙa mata plate ɗin, ya sakar mata wani irin kallon zaki gane kuranki ne. Ita ma ta watsa masa hararar kai ma ka yi ta kanka malam. Sai ta ƙara yi masa kallon sama da ƙasa, kana ta miƙa masa hannu ta karɓe abinta, ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance. Sai ta gama cinye ɗan waken ta tsaf, ta lashe plate ɗin. Duk Faruk na zaune a gabanta, ya zuba mata ido yana binta da kallo kamar mai son gano wani abu a jikinta, wanda duk ɗagowar da za ta yi sai sun haɗa idanu da shi. Ai kuwa da ta ga kallon nasa ya ƙi ƙarewa, sai kawai ta yi ta sakar masa harara tana zumburo baki. Ƙoƙarin tashi take yi, da sauri ya riƙe ta yana sakar mata idanuwansa masu kashe mata jiki, ya ce, "Ina zuwa kuma? Ki ɗan bari abincin ya gama bin." Fusge hannunta ta yi ta wuce shi riƙe da plate ɗin a hannunta ta nufi kicin. Muhsin kuwa kwata-kwata bai san Faruk ya dawo garin ba sai gurin magariba, sannan Faruk ɗin ya kira shi yake gaya masa cewa ya zo gari tun da rana. Sosai abin ya bashi takaici da mamaki, inda zuciyarsa ta shiga zargin ko dai Fa'iza ta gaya Faruk ɗin abin da ya yi mata ne bayan tafiyarsa. Ya ce, "Kai, anya kuwa za ta gaya masa, tunda ta san da kamar wuya ya yarda da maganarta? Kuma koda za ta iya gaya wa wani, ya san dole mahaifiyarsa Hajiya Nazifa ita ce mutum na farko wacce za ta fara gaya wa abin da ya faru tsakaninsu, wanda yake da tabbacin cewa da Fa'izan ta gaya mata da yanzu an neme shi. Kuma ya san ba za ta taɓa gaya wa Faruk ba, saboda ta san ba zai taɓa yarda da ita ba. Balle kuma ga maganganun da ya gaggaya mata ranar, wanda ya san dole za ta firgita ta kasa gaya wa kowa abin da ya faru. Amma sosai ya cika da mamakin abin da ya hana Faruk sanar da shi cewa zai zo a wannan karan kamar yadda ya saba. A can gidan Hajiya Nazifa kuwa, Fa'iza wanko hannunta kawai ta yi a kicin ɗin, ta sha ruwa mai sanyi, ta fito ta shige ɗaya bedroom ɗin Hajiya Nazifa, wanda yanzu ya zamo nasu ita da Khadija, ta yi kwanciyarta a bisa lafiyayyen gadon da ke ɗakin tana mai da numfashi. Bata jima da kwanciyar ba, bacci ya ɗauke ta. Sai bayan la'asar ta tashi cikin kasala da wata azababbiyar yunwa da ta addabe ta. Ta miƙe ta tashi ta shiga ban ɗaki, wanka ta fara yi, ta ɗauro alwala ta fito, ta zura doguwar riga ta tada sallah. Tana idarwa ta miƙe ta nufi gaban madubi, ta shafa mai tare da ɗan marzaman baki, kana ta ƙarasa inda akwatinta yake jingine, ta sa hannu ta buɗe. Wata tattausar doguwar riga mai mugun kyau ta zaro baƙa mai shaƙi da walwali ta saka, wanda saman rigar yake a ɗan tsuke, daga ƙasan gurin ƙugunta kuma ya buɗe, ga wasu irin stones nan a jiki daga sama har ƙasa, sai sheƙi suke yi da ɗaukar ido. Rigar ta yi mata mugun kyau sosai. Ta taje dogon gashin kanta, kana ta naɗe shi da ribon ta tufke a tsakiyar kanta. Sannan ta ɗauki gyalar rigar ta yafa a kanta, ta fesa turare kaɗan a jikinta, saboda a yanzu ba kowane irin ƙamshin turare take shiri da shi ba. Don babu wuya yanzu sai ta ji amai ya fara taso mata. A falo ta samu Faruk yana kwance akan doguwar kujera, yayin da ita kuma Hajiya Nazifa take zaune daga gefensa akan kujera mai cin mutum ɗaya, wanda ga dukkan alamu wata maganar mai muhimmanci suke yi a tsakaninsu. Ganin Momi bata ga fitowarta ba ne yasa ta nufi inda Momin take. Tana sakarwa Faruk da ya kura mata idanu wani mugun kallo mai haɗe da harara, kana ta juya tana wata irin tafiya mai ɗaukar hankali, ta ƙarasa kusa da Momin ta zauna a gefenta cikin shagaba tana faɗin, "Momi na yunwa nake ji." Ta faɗa tare da kwantar da kanta akan kafaɗarta. Saurin ɗagowa Faruk yayi ya kalle ta, kana ya sake ɗauke kansa cike da mamaki, a ransa yana faɗin, wani irin ci take yi haka? Wanda kwata-kwata bata fi awa ɗaya da wani abu da gama cin abinci ba, amma yanzu ta fito tana cewa wai yunwa take ji. Hajiya Nazifa ta ƙwalla wa Ladidi kira, ta fito daga kicin ta ce, "Maza je ki ɗauko wa ɗiyata alalanta, yunwa take ji." Ta ce to, kana ta juya ta koma kicin ɗin, sai ga ta fito da kula mai kyau da plate ta ajiye a gefenta, kana ta koma ta ɗauko ruwa mai sanyi da kofi ta ajiye mata, sannan ta juya ta koma kicin ɗin ta ci gaba da aikinta. Da sauri Fa'iza ta sako daga kan kujera ta zauna, ta buɗe kular alalan ta fara zubawa tana ci. Sosai Faruk ya cika da mamakin yadda ta zage tana cin alalar kamar wacce ta kwana ta wani bata ci komai ba. Ita ko Hajiya Nazifa kalanta kawai take tana dariya, kana ta miƙe ta shiga kicin don ta haɗa wa Fa'izan kwaɗon zogalanta. Sai da ta ci alalan sosai ta sha ruwa, kana ta miƙe ta wuce kicin, ta je ta wanke hannunta ta fito riƙe da plate ɗin zogale kuma a hannunta tana ci. Wani irin zaro idanu Faruk ya yi waje yana dubanta. Kafin ya miƙe da hanzari ya ƙarasa kusa da ita tana ƙoƙarin zama, ya riƙe ta ya karɓe plate ɗin lokaci ɗaya yana sakar mata harara ya ce, "Wannan wani irin cin abinci ne haka kike yi sai ka ce?" Hajiya Nazifa da ta fito daga kicin ɗin ta ƙaraso gabansa tana faɗin, "Da Allah ba ta abinta ta ci." Ta faɗa tana miƙa masa hannu, ta karɓi plate ɗin ta miƙa wa Fa'iza da ta wani haɗe rai tana kumbura baki ta ce, "Ungo, karɓi ki ci abinki kin ji?" Jiki na rawa ta sa hannu ta karɓa. Tana murguɗawa Faruk da ya tsare ta da ido mamaki ƙasa ƙasa ta ce mai, "Kuma sai na ci ɗin."
Ta faɗa tare da waskewa kamar ba ita ce ta yi maganar ba, kana ta ci gaba da cin zogalanta. Sai gurin ƙarfe 9 na dare sannan Hajiya Nazifa ta zuba musu abinci a kula, ta ce su tafi da shi gida. Sannan ta shiga ɗaki ta haɗa wa Fa'iza kayan ta tsaf. Faruk ya ɗauka ya kai mota. Kana Hajiya Nazifan da su Ladidi suka rako Fa'izan har gurin mota, suka yi sallama, ta shiga tana kumbura baki, suka fice daga gidan. Inda aka bar Khadija a nan gurin Hajiya Nazifa, ta ce ta zauna a nan gurinta kafin Faruk ya gama hutunsa ya koma Delta. Fa'iza kuwa tunda suka ɗauki hanya Faruk yake ta ƙoƙarin shige mata, sai ɗauko mata hira yake yana bata labarai kala-kala. Amma tsit kamar bata cikin motar, ta yi banza da shi, sai wani kumbura-kumbura take yi tana zumburo baki. Wai ita dole an takura mata don bata so ta biyo shi su koma gida ba, kuma babu yadda ta iya ne tunda bata son Hajiya Nazifa ta san abin da ke faruwa tsakaninsu. Amma in ban da haka da babu abin da zai sa ta bi shi, ya je can ya ɗauko babban aminin nasa da yake ji da shi su tafi gidan tare, tunda ya fi ta matsayi da muhimmanci. Duk lokacin da ya gane muhimmancinta sai ya dawo su daidaita. Jin ya zuro hannunsa ne ya ɗora akan fuskarta yana shafawa, ya sa ta yi saurin buge masa hannun. Ta ɗauke kanta gefe tana ƙunƙuni. Juyo da fuskar ta ya sake yi da hannunsa, yayin da ɗaya hannun nasa kuma yake murza stiyarin motar da shi yana tuƙi cikin nutsuwa da ƙwarewa. Ya ɗan kalli cikin idanuwanta a hankali ya ce, "Wai ya dai madam, ko akwai abin da kike so ne?" Ƙara janye hannunsa ta yi, ta ɗauke kai ta ce, "Saboda ka mai da ni a ciciko, to babu abin da nake buƙata." Ta ƙara she maganar tare da galla masa harara. Cike da mamaki yake kallonta kafin ya jinjina kai lokaci ɗaya yana sakin murmushi a fili ya furta, "Na san me kike buƙata yarinya," ya faɗa a hankali yana ƙara taka motar a guje suka nufi gida. Ko da suka isa gida suna shiga falo, wayar Faruk da ke hannunsa ta fara ringin. A hankali ya ɗaga wayar ya kara a kunnensa, ɗan jim ya yi kafin cikin nutsuwa ya ce, "To alhamdulillahi momi, an ga wata, Allah ya sa mun shiga watan asa'a, Allah kuma ya sa mu dace da babban rabo, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya, ya sa mu rabauta." Daga can ɓangaren Hajiya Nazifa ta amsa da "Amin ya Allah," ta faɗa, kana ta ce, "Ka ba Fa'iza wayar." Bayan ya miƙa mata ya ɗauki akwatinta yana shigar da shi cikin bedroom ɗinsu, ya ajiye kafin ya cire kayan jikinsa ya ɗaura tawul ya shiga wanka. Fa'iza kuwa bayan sun gama magana da Hajiya Nazifa ta kashe wayar ta ajiye masa ita akan kujerar falon. Ta miƙe ta wuce ɗaya ɗakin ta yi kwanciyarta akan gado bayan ta kulle ƙofar har da saka ki, ta jawo bargo ta lulluɓe jikinta da shi. Ta limshe idonta tana saƙe-saƙe a cikin ranta. Bai wani daɗe a ban ɗakin ba ya fito ya goge jikinsa ya shafa mai sama-sama, kana ya shirya cikin wasu fararen kayan bacci masu taushi da kyau wanda suka ƙara haska shi, suka sake fito da tsantsar kyawunsa, sannan ya feshe ilahirin jikinsa da turarukansa masu daɗin ƙamshi da sanyaya zuciya, ya fice daga ɗakin zuwa falo. Ganin bai iske Fa'iza a falon ba ya sa hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Tunaninsa yadda ya ga tana wani cika tana batsewa, ya ɗauka ko ta fita ta koma gidan mominsa ne bai sani ba. Ya ƙarasa da sauri ya shiga kicin ya duba, nan ma bai ganta ba. Ita kuwa tunda ta ji motsin fitowarsa falon da buɗe kicin ɗin da ya yi, ta ƙara dukunkunewa da bargo ta lafe tana sauke numfashi. Har gurin ƙarfe 12 Faruk yana nan zaune a falo yana tunani, gashi ya gagara kiran mominsa ya ji ko tana can. Sai zuwa can wata dabara ta faɗo masa, ya miƙe ya ƙarasa gurin ƙofar ɗakin da take ya tsaya jim yana tunani, don zuciyarsa ta tabbatar masa da Fa'iza na cikin ɗakin. Har ya juya zai wuce sai ya dawo, ya kai hannu ya fara buga ƙofar ɗakin da ɗan ƙarfi yana kiran sunanta. A firgice Fa'iza ta farka daga baccin da ya fara ɗaukar ta. Ta tashi zaune a tsakiyar gado cikin ɗan ɗaga murya ta yadda zai ji ta da kyau ta ce, "Wai lafiya, waye yake buga min ƙofa a wannan daren?" Cikin sanyin murya ya ce, "Ki buɗe ƙofar Habibti, don Allah ni ne." Ta ce, "In yi maka mai idan na buɗe maka ƙofar?" Ta faɗa tare da watsawa ƙofar ɗakin harara kamar ita ce Faruk ɗin. Kana ta ce, "Ba zan buɗe ba tunda babu abin da ka bani ajiya, ballantana ka zo ka karɓa." Ya ce, "Haba Habibti, please, dan girman Allah ki buɗe ƙofar, akwai abin da nake son na gaya miki ne." Ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ai sai dai ka je ka gaya wa aminin ka Muhsin wanda ya fiye maka ne." A harzike ya ce, "Wannan wace irin magana ce kike faɗa haka? Wani irin na je na gaya wa Muhsin kuma kamar wani matata?" Ta ce, "Ai na gaya ma fi matarka daraja da mutunci a gurinka, tunda ka ce baka haɗa shi da kowa. Matsayinsa daban yake a gurinka, kaga ai dukkan wani mai matsayi in dai a gurinka ne ya bi bayan Muhsin." Dafe kansa Faruk yayi cike da takaici kafin ya ce, "Ni dai ki buɗe min ƙofa don Allah, idan ya so koma wace irin magana ce idan na shigo sai mu yi ta." Ta ce, "Ai kai soja ne, kana da ƙarfi, sai ka ɓalla ƙofar kawai ka shigo." Ta faɗa tana ƙara dukunkunewa a cikin bargo ta juya wa ƙofar baya.
Sosai Faruk ya zage yana roƙon Fa'iza haɗi da magiyar ta buɗe masa ƙofa, amma ta yi muƙus kamar bata ji shi ba. Sai ma ta ɗauki filo ta toshe kunnuwanta ta ce, "Ka yi ka gama, amma wallahi ba zan buɗe maka ƙofa ba, yau sai ka gane kuranka, ka bambance tsakanin aboki da matarka ta sunna." Haka nan ba dan ya so ba ya ƙyale ta ya koma falo ya kwanta akan doguwar kujera ya harɗe kafafuwansa, yayin da gefe guda kuma ya sarke hannuwansa ƙirji yana limshe idanunsa yana jin wata muguwar sha'awar da tana taso masa. Sai juya kansa yake yi yana sauke ajiyar zuciya. Fa'iza kuwa ƙarfe 2 daidai ta tashi ta miƙe haɗi da salati. Sakamakon wata addababbiyar yunwa da ta tashe ta daga bacci, ta sako daga kan gadon, ta marzaki ta fice daga ɗakin a hankali, jikinta yana rawa, tana jin yadda cikinta yake mata wani irin juyawa yana ƙugin yunwa. Kwata-kwata bata lura da mutum kwance a falon ba, ta wuce shi ta shiga kicin ta haɗa te mai kauri ta shanye, sannan ta ɗan fara jin dama-dama. Kana ta ɗebi abincin da Hajja Nazifa ta ba su suka taho da shi, ta jawo kujerar kicin ɗin ta zauna a kai ta fara ci. Shigo Faruk tun buɗe ƙofar da ta yi ta fito duk yana ji kuma yana kallanta. Don haka tana shiga kicin ɗin ya miƙe cikin sanda ya bi ta a baya, ya tsaya daga ƙofar kicin ɗin ya zuba mata idanu yana kallanta. Yayin da a ransa kuma ya cika da matsanancin mamakin yawan cin abincinta a yanzu, wanda ko kafin su baro gidan mominsa sai da ta ci abinci kusan sau uku, amma tsakar dare gashi ta ƙara fitowa neman abinci kamar wacce bata ci komai ba. Sai da ta ci ta ƙoshi ta yi nak abinta, ta ji ko ina nata ya ɗauka, sannan ta sha ruwa, kana ta tashi da wata gorar ruwa mai sanyi a hannunta ta nufi ƙofa za ta fice. Cak ta tsaya a tsorace tana watsa masa wani irin kallo kafin ta fara takawa a hankali ta raba ta gefensa za ta fice. Da sauri ya kamo hannunta ya dawo da ita baya, ta fusge ya sake riƙewa ta ƙara fusgewa tana faɗin, "Don Allah ka bari bana so," ta faɗa tana sake raɓewa ta gefensa za ta wuce. Sake fusgo ta yi da ƙarfi ta faɗo jikinsa, ya haɗa ta da ƙirjinsa ya matse ta sosai. Ta soma kiciniyar ƙwacewa tana wani jan numfashi tana ƙoƙarin ƙwatar kanta a hannunsa. Ya ce, "Ki nutsi ki tsaya Fa'iza, na ce miki magana zami." Wata harara ta ɗago ta watsa masa tana faɗin, "Ni babu maganar da zan yi da kai malam, kawai ka sake ni." Ya ce, "Akwai mana Fa'iza, wai don Allah baki yi farin ciki da dawowa ta ba ne, shi yasa kike min irin wannan abun?" Ta ce, "Ai ba ni ya kamata na yi farin cikin dawowarka ba, Muhsin ne." Saurin katse ta ya ce, "Dan Allah Fa'iza, ki daina min maganar wani Muhsin, ki zo mu je ɗakin mu mu kwanta." Ta ce, "Dawa?" Ta faɗa tana nuna ƙirjinta kafin ta ce, "Allah ya kiyaye, ba dai da ni ba Faruk, ai mun gama wannan zaman ne da kai kuma arzikin cikin jikina kawai ka ci, wanda yasa nake zaune har yanzu a gidanka ban kama gabana ba, kuma ina haifa maka abinka zan ajiye maka shi na ƙara gaba, sai Muhsin ya zaɓar maka mata ya aura maka wacce ba za ta yi masa sharri ba. Wai dan Allah wannan wani irin abu ne Fa'iza, me na yi miki haka da zafi ne wanda ba za ki iya yafe min ba? Tsawon wata 2 fa na yi kuma na dawo." Ta ce, "Ai ba dan saboda ni ka dawo ba malam, kawai dan an ce maka ina da ciki ne yasa ka zo, amma ni da nake so in raba ka da abokinka har na yi masa sharri, ta yaya za a yi ka dawo domin gani na, wanda tun da ka tafi ko kira na baka taɓa yi ka ji lafiyata ba har tsawon watanni 2 da wasu kwanaki, kuma ni na yi ta kiranka amma ka ki ɗauka saboda na ɓata maka rai dan na shirya wa aminin ka ƙarya na yi masa sharri ko?" Saurin ɗora bakinsa ya yi a kan nata da niyyar dakatar da ita daga irin maganganun da take yaɓo masa, ya fara ƙoƙarin haɗe bakinsu waje ɗaya da zummar zai yi mata kiss. Da sauri ta kau da kai gefe tana sauke numfashi, ƙura mata ido yayi yana ƙare mata kallo kafin ya sake juyowa da fuskar ta gare shi yana sake matse ta a jikinsa. Wani irin dokawa ƙirjinta ya so mai ta fara mutsu-mutsu a jikinsa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, shi ko ƙara riƙe ta yi gamgam. Sosai Faruk ya kashe mata jiki ta rasa yadda za ta yi. A hankali ya fara janta suka isa ɗaki. Sosai suka manta da komai da kowa. Suka zage suka shiga tarairayar junansu, haɗi da nuna tsantsar soyayya. Fa'iza tuni ta manta da wani laifin da Faruk ya yi mata, wanda shi da kansa Faruk ɗin shi ma banda Fa'izan babu abin da yake ji yake kuma iya gani a ransa da zuciyarsa gabaki ɗaya sai ita. Sai gurin ƙarfe 3 sannan suka sarara wa juna. Bayan Fa'iza ta gyara jikinta ta ɗauro alwala, ta sanya hijabin sallarta ta fesa turare, ta daidaita tsayuwarta akan darduma ta fuskanci gabas. Har ƙarfe 4 Fa'iza bata rintsa ba tana durƙushe gurin kaiwa Allah kukanta. Ta san dukkan abin da Faruk yake mata akan Muhsin ba a cikin hayyacinsa yake ba, amma abin da Muhsin ɗin ya yi mata har duniya ta naɗe ba za ta taɓa mantawa ba. Ta ɗaga hannayenta sama tana roƙon Allah akan ya kawo musu ɗauki a cikin rayuwar aurensu, ya kuma ƙara musu zaman lafiya da fahimtar juna a tsakaninsu.
Ya raba mijinta da sharrin Muhsin, ya raba tsakaninsu cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba. Ta ƙara shi addu'ar tare da shafawa akan cikinta, tana fatan Allah ya sauke ta lafiya. Ƙarfe 4 daidai Faruk ya tashi, shi ma ya shiga ban ɗaki ya yi brush ya fito. Sannan ita ma ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta wanko bakinta. Kana suka fice daga ɗakin zuwa falo. Kicin ta shiga ta ɗora ruwan zafi da ya tafasa ta juye a plus, ta ɗauko abincin da Hajiya Nazifa ta ba su har lokacin da zafin sarau. Ta ɗauki plate da cokula ta haɗa da kofuna ta ɗora a kan faranti, ta je ta kai dining ta aje. Sannan ta koma ta ɗauko musu ruwa mai sanyi da kayan ti, ta zo ta jera komai, kana ta zauna tana haɗa ti ɗin. Kafin Faruk ya ƙaraso, ya ja kujera ya zauna a kusa da ita, ta zuba masa abincin, sannan ta tura masa kofin ti ɗin da ta haɗa gabansa, ita kuma ta sake haɗa wani suka fara ci. Sai da suka gama sahur ɗin a tsanake, ta kwashe kayan ta kai kicin ta wanke komai, sannan ta fito suka koma ɗaki suka sake wanka tare da yin alwala. Faruk ya zura farar jallabiya, Fa'iza kuma ta saka bakar abaya. Ana kiran sallah Faruk ya fice zuwa masallaci, yayin da ita kuma Fa'iza ta tada iqama ta gabatar da sallar ta a nan. Bayan ta idar ta zauna akan darduma riƙe da carbinta tana ja. Bayan an idar da sallah ne gari ya ɗanyi haske, Faruk ya dawo gida. Yana shigowa ya zare jallabiyar jikinsa ya haye bisa gado ya kwanta. Ita ma Fa'iza nan ta bingire akan darduma ta kwanta tana riƙe da carbinta a hankali tana ja har bacci ya ɗauke ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.